Shugaban da shi ke mana lullubi, gagara tsara shugaban duka mai rabrabi, ja gaba ja a baya ja tsakiya safsafi, wanda ya zo ya kauda dukkan wani korafi, bai yi rabar rabotuwa hasafa hasafi, mai juyin juya hadu mai sarrafa sarrafi, baba ya kauni na sha Allahu muwasifi, bangon jinjidar halittu kake kokufi, gagara tsara an cike daga kai rufi, aidu idayatul haqa isha hadabi, kahiru qadirun da kai aka sawa gabi, mun gizo mufrikan da jiyun hada daifi, muzinullahi mai yiwa bayi yayyafi, baharun kudura da kai tayi tasharrufi, alimu bi za'atin sudur ƙwarai kashifi, kwan kudura kyankyasar Allah a rufi. Daɗe suna kan kansu ba, kai kansu inda Allah bai kai su ba, duk da kwasu jinin ma'aiki ne shugaba, sun tsaya a gaskiya ba su karkata ba, Shanjila ne na ga faɗi ba ne ta yi ba, Shanti janu ba jika ne na mujinta ba, Shehu Usmanu Fodiyo na haya gaba, sai maula ya ba ba jinin shugaba, koya da zahiri ma'aiki ya riƙe uwa, ba a jin amansa ba kan Mahamudu ba, bai da gwanin bugun gaba ba Allahu ba, bai da abin kira a so bayan shugaba, dan haka yayi daban da sauran wasu farin yawa. Dole na rausaya ina shauƙi yan uwa, sai tafi na ƙara sauƙi na farantuwa, annabi ne uba kalan shi ya zama uwa, ya gajiyar da ka'idai kafu daga sanduwa, makiyan sassaka suke da doguwa, koshewa suke yana kuma da haskuwa, kullewa suke yana da kuma buduwa, gogewa suke yana ƙara rubutuwa, mantarwa suke yana ƙara tunatuwa, nisantarwa suke yana ƙara kusantuwa, kusantawa suke yana ƙara kawatuwa, shashantarwa suke yana ƙara tabbatuwa, kunnewa suke yana ƙara tsurotuwa, tasirin tasarrufin sarrafa rayuwa, kai can maƙiyan ma'aiki nan zuwa, ko su ki ko su so makomar su da addu'a, wane su da wanda Allah ya waƙar kuwa. Ya ahbaba Mustapha ina kuke ne, yin murna da jarraba kuma fa dole ne, mai Allah da bayin aka ce namu ne, wanda aka yi duniyar dan shi namu ne, wanda aka yi lahirar dan shi namu ne, abun tuhuma aka bari aka ce namu ne, sigar kashin kiyama aka ce namu ne, mai cuta a ranar aka ce namu ne, mai iko da ranar aka ce namu ne, mai ceto iri-iri ranar namu ne, mai ceton ulul azami aka ce namu ne, mai ceton mursalai aka ce namu ne, mai ceton anbiya aka ce namu ne, alfaru Ubangiji aka ce namu ne, alfarmar Ubangiji kutulo namu ne, kutulo Ubangiji aka ce namu ne, da haka yin rawa da juyi ai dole ne. Almamu sha masoya sha dandano, almazakura ambatan ka kadai ke bazo, duk wani matsayi da ba kai yaro guzo, Allah mulku yobi mai wawayi gizo, mai wata wakiru mu girman ka daban ya zo, darajar ka daban ta zo, fadar ka daban ta zo, ladar ka daban ta zo, watan ka daban ya zo, shekarar ka daban ta zo, zangon ka daban ta zo, bayanar ka daban ta zo, sofar ka daban ta zo, zatin ka daban ya zo, zubin ka daban ya zo, kyawun ka daban ya zo, kamshin ka daban ya zo, hasken ka daban ya zo, mu'jizar ka daban ta zo, sunan ka daban ya zo, sarkin ka daban ya zo, tsarin ka daban ya zo, aikin ka daban ya zo, sirrin ka daban ya zo, matsayin ka daban ya zo, ɗabi'ar ka daban ta zo, haƙurin ka daban ya zo, tausan ka daban ya zo, koman ka daban ya zo. Komai yayi tun da dai annabi namu ne.
Dakata tekun rahama ma'aiki shakan fata, hutun ruhi sai da kai rai zai shakata, jahullahi babu kaiwa zai kuɓuta, kowa babu kai buwayar ka ta tabbata, annabi kai kaɗai ka zamo mana mafita, ba dan kai ba da fata kwaɓe kwata-kwata, ba dan kai ba ba da aljanna sai wuta. Mai magana a take da rabu ya gaskata, mai banan ya ba watan kazan bazata, ba dan kai ba da gaba ɗaya an kunyata, dan haka kai Allah ya zaba a halitta, dan haka ba ya sa ka zamto shugaba na ta, ya mai hankalin da Allahu ya gasgata, wanne jami'i za hawa zancen ya fita, dole su bi ka in ji Allah ba mafita, ko sun izo ta hoka na mahaukata, kai ɗaya ka isa biyan dukkan buƙata.
Gashi tana kaiwa ga Mustapha Hassan Basri, sai da Abul Abbas Jilani har Barhama Shehu. Babu Shehu Sani halin kare ba rowa ba, kai na gani ƙofar da har a yau ba a kulle ba. Sallama da ya almufaɗi Muhammadu aibun ilimi. Sallama da ya almahadi kai ka san wa alƙalami. Sallama da ya muntaziru kai ka aure alƙalami. Kai harshe na abun faɗi na nufa. Sannan Rasulallah daga kai komai ya fita. Suna da yawan da shi ne shi ke bani ya ƙara.
Tambarin da ya fi bugun daidai ka duba saura dukkanin ibada kai tarko take wa malami.
Komai yayi tun da dai annabi namu ne. Jami'u kai ka mamaye kulli da kulliya, azali ka ɗayan ta ba a yi ba kishiya, abadi kai ka wasu sa'an na fariya, farki kai ka ɗauki dayar manar ɗaya, a ɗayan kar ɗayan zuwa kai ka zamo ɗaya, wanda ya yi ka ne yake ba da kabin ɗaya. Allah ya ɗayan ta ne da ɗayan tar ɗaya, yayi komai ya damu gashi a hannun ɗaya, yayi umarni a bi shi ta hanyar ɗaya, kun bauta ya ce ɗayan ɗaya za a kwaikwaya, ba a ambatan ɗayan sai an sa ɗaya, ba a bin ɗayan a ce an ƙyale ɗaya, bai lafiya haɗe ya zamto ɗaya, asali ɗaya ce ta zantu a kai biya, in gaɗe su sai su kawo ma'anar ɗaya, Allah ɗaya ne ƙwarai annabi ba ɗaya, ko wata ɗaya kuma ba ta ɗaukar kishiya. Komai yayi tun da dai annabi namu ne. Ku tashi makama shugaban gaske da gaskiya, wanda yake a lahira gashi a duniya, wanda ya ɗau nauyin halittu baki ɗaya, tumɓuke ƙarya na surul haƙiƙa da gaskiya. Ɗaya da bakar dabar da ba a yi wa jirniya, si da sinadarin karamci sha yafiya, sannan halimu jarumin jure juriya, ta haɗa bibu maganin cutar zuciya, tun tsantsan Ubangiji ka sha tarbiya, awwalu akhirun kadara ta godiya, zahiru baɗinun kidayar wahadaniya, mai saufan ruwa da zuba ta rububiya, sannu dalilu mai tajalli a uluhiya, galibu kai kaɗai kaɗai jayi gaba ɗaya, shakiru kai kaɗai ka cancanta da godiya, Kasimu dole ne a bi ka a babagiya, shakiru ma zaman kalan kuta lafiya. Komai yayi tun da dai annabi namu ne. Alhamdulillahi dan dai zan dakata, annabi karɓo baitukan nan nai fata, kun kizu ka sani kaɗai ne manufata, sannan kai kaɗai na sanya zuciyata, sannan kai kaɗai na yafa suturata, jagayyan ka ban da kai bai da buƙata, annabi kai kaɗai na kama mafitata. Komai yayi tun da dai annabi namu ne.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi zawin nawa sallallahu alaihi ajma'in. A ɗan uwa, ni Sharif Sani Jambulo ina miƙa godiya ta da murna da gudunmawa da haɗin kai da aka bamu a madadin lokacin dukkan jama'at ko 'yan ƙungiyar Jama'atu Ahbab Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, da muka gama kwanaki 3 na bayani akan akhlaqur nabi sallallahu alaihi wasallama, ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da yadda yake zamantakewarsa, da yadda halaye da kuma abubuwan da ya kamata mu mu koyi da shi, da kuma kewaye da muka yi na kewayen Takutaha daga nan Jambulo zuwa tsakiyar birnin Kano da kuma dawowa cikin Jambulan. Ina miƙa godiya ta ta musamman ga jami'an tsaro, wanda ya hada da tun daga kan IG zuwa Commissioner of Police zuwa su SIB Salahuddin da kuma DPO ɗinmu na nan Ɗorayi Babba da Dala da kuma Mandawari, dukkaninsu da kuma shauran da suka taya ma aiki gaba ɗayansu, ofishin Director SS Alhaji Hassan Mahmud da shauransu. Muna miƙa godiya ta musamman gare ku inda kuka yi mana dan Allah, Allah ya saka muku da kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Haka muna miƙa godiya ga masarauta da haɗin kan da ta bamu da kuma mutanen unguwa nan Jambulo da haɗin makwabta da 'yan uwa da haɗin kai da goyon baya da suka bamu. Sannan muna miƙa godiya ta musamman ga Alminhaj. Wannan Minhaj gidan rediyo talabijin ɗin nan ya bamu gudunmawa na bin mu duk inda muke da ma'aikatansu da su. Allah kuma ya ƙara tsare ku ya baku dukkan ɗaukaka. Da sauran 'yan jaridu da suka zo mana Da gidajen rediyoyi da suka zo irin Dala FM da kuma FM da Rediyo Kano da shauransu dai, wanda watakila a mun uzi wasu ba zan iya faɗa sunansu ba, da mutanen gari da muka kewaya ga baki ɗaya, ne wa kowa murna. Ina kuma fatan Allah kai kowa gidansa lafiya, tunda dukkan state ɗin kan Najeriya mun samu baki daga nan da ƙasashen makwabta wanda Ghana, Cameroon, Niger, Republic of Benin, duk da shauransu dai. Muna murna, Allah saka muku da khairan, Allah kuma ya kai kowa gidansa lafiya, Allah ya maimaita mana abinda muka kuskure, Allah ya mana afuwa, ba dan mu ba dan wanda muka domin sa sallallahu alaihi wasallam, wanda muka daidai kuma Allah ya ba mu muwafaƙarsa, ya ba mu dacewa akai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalamu alaikum.